أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani takaitaccen bidiyo ne, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sako ne na kai tsaye zuwa ga Musa Yusuf Asadus Sunna. Abin da yasa zan yi wannan sako, yau ina halin tafiya sai na riski sako ta WhatsApp, an turo min wani bidiyonsa da ya yi a Sarki Zaki na minti 9. A wannan bidiyo da ya yi na minti 9, yana ƙoƙarin ya gyara wata ɓarna da aka ce min ya yi, domin da ya yi bidiyon nan, ana turo min bidiyon, sai na yi ƙoƙari na nemi ba'asin me ya jawo ya yi wannan bidiyo na minti 9 ko zuwa minti 10. To sai nake samun labari ashe akwai wani kalbun min kilabihi da ya yi karatu wai a Sarki Zaki, mai suna Shamwilu ne ko wane ne, aka tura shi ya je yi karatu akan karatun da na yi na tajisimi da sauransu. To shi Musa Yusuf Asadus Sunna sai ya shiga ya kira. Da ya kira, irin yadda suka saba garaje da taɗaffuli na ilimi, sai ya yi rantsuwa, ya rantse da Allah, ya ce wallahi tallahi abinda na kawo na ce akwai shi a cikin littafin Ibnu Taimiyya, wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi abinda na kawo ƙarya ne. To irin wannan abin takaici, daga baya kuma ya zo ya gani cewan abin akwai shi sak, irin abin da ya faru da Malam Munir. Ya kawo magana, Malam Munir ya ce akwai maganar na a cikin Fathul Bari na Ibn Hajar. Shi wannan Yusufu din ya rantse, Musa Yusufu ɗin nan ya dinga rantsuwa, ya rantse da Allah, ya ce babu maganar na a cikin Fathul Bari. Abin takaici kashi, sai gashi an zo an ga magana a cikin Fathul Bari, sai kuma yana neman ya sama wa kansa mafita, kamar yadda abin da ya zo yi. Ilimi kogi ne, abin da muke gaya wa salafawa, arafta shay'an ne wa gabat anka ashiya'u. In ka san abu ɗaya to dubu sun buya maka. Amma ka dinga rantsuwa da Allah, mutum ya je ya yi bincike ya ce akwai, kai kuma ka zo ka yi rantsuwa da Allah ka ce babu. To irin waɗannan abubuwa muna ba da shawara. Na farko zan maka nasiha, nasihatu muhibbin, nasiha ta masoyi, kai Musa Yusuf Asadus Sunna. Wallahi wallahi wannan garajen da kake yi da taɗaffuli, ka koma makaranta ya fi maka alkhairi, ka koma makaranta ya fi maka alkhairi. Ba malami ba ne kai. Abin da kake yi ban sani ba, zan kira shi jahalun ne au tajahulun, amma na fi ganin ya fi kama da jahilci, ba tajahul ba ne, ba da gangan kake irin wannan abun ba. Domin ɗalibin ilimi ba zai dinga yin irin abin da kake yi ba, ba zai dinga yin irin abin da kake ba. Kuma magana kamar yadda nake gaya wa yan uwa, wasu sukan ce wai in muna magana muna nuna girman kai, muna jin feeling proud, mu mun fi su da sauransu da kaza. Ba wai muna jin mun fi su bane, haƙiƙa ce, magana ce ta gaskiya, dole a faɗa. Mustawan waɗannan yara su Musa Yusuf Asadus Sunna da mustawan mu, tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra, ba ɗaya bane ya jama'ar Annabi, ba ɗaya bane. Izala, in maganan nan ta muku zafi ku ya haƙuri, amma gaskiya ne. Mustawan mu da mustawan irin su Musa Yusufu, mustawan mu ba ɗaya bane alal itlaq, alal itlaq. In ba haka ba, irin waɗannan akhlaq ghalat haka da yake fadawa na kusakurai a cikin ilimi, da yin azuwi, da karanta abu ba daidai ba, da ɓata karatu, da rashin fahimta, irin waɗannan abubuwa abin yayi yawa, abin yayi yawa. To gaskiya abin da yasa za ku ga muna yin irin wannan dan mu gaya musu ne, in sun jawo shi ta yi musu ciwo su koma makaranta. Wataƙila in sun koma makaranta Allah zai ba su hankalin da za su riski abin da mu muka riska. Amma irin wannan abubuwa ina ma nasiha, magana ta Allah, duk da dai ni ban fiye so ko da nake cewa zan yi muƙabala da kai, wallahi ba sa magana na bane kai. Wannan shine gaskiyar magana, ba sa magana na bane kai, bisa larura da maneji, tunda su jahilai, waɗannan jahilan naka, yudandinuna wara'a aqwalik, suna ganin kaman kai ka kai. Sai nace to bari a fara da na gaba ake auna zurfin ruwa, kai din a samu a yi magana a kanka, domin yin magana a kanka kai ka ɗaukaka. Eh, kai ka ɗaukaka. Wannan ba wai kai ka mi a magana a kanka ba ko mi magana da kai, alal itlaq mustawan mu da kai ba ɗaya bane. To amma ala ayi halin, wasu sukan ce ana faɗan wannan dan girman kai. La la la, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka wata ni'ima, dole ka bayyana ta. To wannan ni'ima ne Allah ya yi mana, kuma su kaman yanda ni zan iya rantsuwa da Allah, shi Musa Yusuf har cikin zuciyarsa yana sawa a ransa ya san mu ba sa'anninsa bane.
Mun fi ƙarfin sa alal itlaq. To ballantana kuma a kilabuhu waɗanda suke yambahuna wara aqwalihi. Wannan duka ya riga ya sani mustawan mu ba ɗaya ba ne. To amma ala ayi halin, yan uwa, yayi magana. Na kawo magana a cikin karatun da ne a fejin Sarki Zaki. Ibnu Taymiyya ya nuna Allah a cikin littafinsa, Allah yana motsi, yana taharruk, ya motsa daga nan zuwa nan. Kuma wannan ita ce aƙidar Ibnu Taymiyya. Wallahi tallahi aƙidar Ibnu Taymiyya ce cewa me? Allah jiki ne, Allah kuma yana motsi, ya taharrak. Domin bambancin wanda baya bambancin, kamar yadda suka faɗa, bambancin rayayye da matacce shine motsi. Ibnu Taymiyya wannan ita ce aƙidarsa. To da na kawo shi, maimakon ya je ya yi bincike irin yadda muka yi garaje da taɗakuli, sai ya zo ya ce wannan abin ƙarya ne, wallahi babu, wallahi ƙarya muke yi, wallahi. To ni yanzu zan tabbatar maka da gaske ne wannan aƙidar ku ce, da gaske ne. Amma kafin nan, dan wasu idan sun ji sun ce an ce mai jahili, za ku ga yadda yake ta'azuyin abubuwa, khalt bai san rijalu ba, ya ɗauki wannan ya ɗau ya zata shine wannan, kamar yadda yanzu abubuwa za su tabbata. Na farko dai ina so, abin da yasa nake ce mai jahili, a za ku ga mun takurawa da salafawa batun cewa ba su iya larabci ba, suna buƙatar su gyara arabiya. Saboda kamar yadda muka faɗa, alƙur'ani yare ne, alƙur'ani yare ne na larabci. Haka aka saukar wa manzo Allah da yaren larabci. Labudda idan kana son ka fahimci alƙur'ani sai ka iya larabci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam balarabi ne. In kana son ka fahimci maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka iya larabci. Mafi aksarin sahabbai larabawa ne, wanda ba larabawan cikinsu ba kuma suna jin larabci, sun rayu a cikin larabawa. Dole in za ka fahimci maganan sahabbai da maganan malaman da suka zo bayan sahabbai, ya zamana kana jin larabci, dole za ka fahimci addini. Misali akan haka, al-Imamul Bukhari. Al-Imamul Bukhari ba balarabe ba ne, ba balarabe ba ne, amma al-Imamul Bukhari da yana son yi wa addini hidima, shin da zai rubuta littafinsa da yaren garinsu na can ƙasar Rasha ya rubuta? Da yaren larabci ya rubuta. Don haka duk wanda yake so ya magana akan addini, ya fahimci addini, dole ya koyi larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da alqur'ani balarabe. Mun sha maimaita musu maganan Ibnu Taymiyya da ta zo a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim. Ibnu Taymiyya yayi bayani, ya nuna cewa wajibi ne ga ɗalibin da yake son ya fahimci sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya fahimci alqur'ani, dole ya karanta larabci. Yace ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, ya zama wajibi. A wajen Ibnu Taymiyya, ka karanta larabci dan ka fahimci alqur'ani da sunna wajibi ne. To ban ga dalilin da mutanen da za su zo ba su taɓa yin komai nasu ɓatawa suke, kamar shi wannan Musa Yusuf ɗin nan, komai ɓatawa yake, in ya jawo ya ɓata, sannan kuma ya ce zai yi magana akan addini. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah. Idan likita ba zai yi magana akan komai, yanzu misali ni ba zan je in ce zan yi magana akan likitanci ba, ba fanni na ba ne. Ba zan yi magana akan ɓangaren engineering ba, ba fanni na ba ne. Ba zan yi magana a chemistry ba, ba fanni na ba ne. Kowane fanni a barwa ahlul fanni su yi magana akai. To babu ta yanda za a yi kuma addini ya zamanto shine koma baya. Kullu man habba wa dabba, kawai kowane kare da doki ya taso kawai sai ya ce ya cika gemu, ya zama malami, zai yi addini. Gemu ba shine malinta ba, dan galawando ba shine malinta ba. Yan uwa, a fahimci wannan dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Da haka Malam Yusuf Hasidu Sunna, ina maka nasiha, dan Allah dan Annabi ka koma makaranta. Dan Allah dan Annabi ka koma makaranta. Kana ba wa tafiyar salafiya kunya. Ko da yake kun ce ba kwa san a ce muku dan Allah dan Annabi, to dan Allah dan Allah, dan Allah dan Allah ka koma makaranta. Wallahi kana ba wa salafawa da izala da wahabiyawa kunya. Kuma mutane idan sun ɗauki jahilcin kan nan, ba za su ajiye jahilcin akan abin da kai kaɗai ba, dole za a ajiye akan sauran ne. To kaga wannan me amfanin haka? Ka koma makaranta mana, in ka yi karatu sai ka zo ga kujerar malinta. Wannan abu ne mai sauƙi, ƙofa tana buɗe, kuma malaman nan suna nan ana koyar wannan, ka je ka koya, ya fi maka alkhairi da irin wannan galat ɗin. Daga cikin kusakuransa, yan uwa, mu abin da muke faɗa su sani, ba ma cewa mu ba ma kuskure, mu muna yi, muna kuskure, bakinmu yakan zarce, mukan yi kuskure, mu ɓata wasali, mu komai muna yi. Amma in tabihu, wani irin kuskure? Akwai kuskuren da baki zalla na harce yana iya jawowa. Kai ka san na san abin, amma harce saboda tuntuɓan harce na yi shi a Hausa. To shi wai Musa Yusuf kuskurensa irin wannan ne? Wallahi kuskurensa ba irin wannan ba ne, kuskure ne na jahilci, madarar jahilci. Amma inda kuskure ne na irin kawai cewan kamar yadda muke yi, muna zalla muna wannan labas, wannan babu komai, za a Za mu yi tajawuzi mu kawar da kai, amma kuskure na jahilci irin wannan bayan da za a kawar da kai. Misali, daga cikin kusakuransa wanda za ku gane ba na jahilci ba ne, tun da nake sauraron sa, na saurare shi ya kai so 5 ko so 10, na saurare shi ya kai so 5 ko so 10, ban taɓa jin ya ja bismillah daidai ba. Bai taɓa karanta bismillah. Kullum cewa yake bismillahir rahmanir rahim, kullum kullum. Wanda ga yara nan ko da ba su san ka'ida ba sun san cewa ake bismillahi, bismillahir rahmani arrahimi, amma kullun shi bismillahi rahmanu arrahim, kullum haka yake faɗa. Wannan kuskuren sa na ɗaya kenan. Kuskuren sa na biyu, za ku ji yana wassalatu wassalamu, sai dinga cewa ala rasulullahi, ala rasulu. Irin wannan kuskure, to yanzu a ce wannan zalla harce ne? Kuma kullum sai ya faɗa a wajen zamansa da yake kiran kansa yana karatu. Sannan idan ka ɗauka cewa ga maganar da yake yi, abin da yake faɗa kullum, alhamdulillahi nasiru sunnati, alhamdulillahi amma nasiru sunnati. To irin waɗannan kusakurai suna nan. Yanzu misali, a karatunsa na yau da ya tashi ya ɗauko littafin Malam Bakar Maɗatai zai yi jawabi a kansa, da cewa wai zai karanta littafin, har da cewa yana yi wa 'yan uwa albishir zai karanta wannan littafi. Wani littafi? Risalatun Raqawul Aswabi fir raddi ala sabil ashabi. Shi kuma yana zuwa gurin sai ya ce fir raddi ala sabbil ashabi. Ga fa littafin a hannunsa, ya al'ummar annabi, yana kallo, amma wai fir raddi ala sabbil ashabi. Inda yana jin larabci zai gane ma'anar ma bata zauna ba, bata yi ɗaya ba. Amma yana zuwa kawai sai ce fir raddi ala sabbil ashabi maimakon ala sabbil ashabi. Maimakon raddi akan mai zagin sahabbai, sai zamanto raddi akan zagin sahabban. Zagin sahabbai za ka yi raddi ko raddi akan wanda yake zagin sahabbai? Interview. Kun ga irin wannan. Sannan da ya zo wajen wannan maganar littafin Ibnu Taymiyyah nan da yake ƙoƙarin yayi sharhi akan sa, Daru Ta'aridil Aqli wan Naqli, bai taba jan littafin daidai ba. In ya tashi sai ce daru ta'arudu, daru ta'arudu. Ya faɗa ya kai su uku ko su huɗu, duka haka yake faɗa yake batawa. Sannan ga sunan mutumin da yake son yayi magana a kansa, wanda Ibnu Taymiyya ya hakaito shi a Sa'idu Darimi ya yi magana akan wannan mutumin, littafin Naqdu Bishir al-Marisi. Bishir ne fa, amma yana naqdu basharu, naqdu basharu maimakon Bishiru, naqdu Bishiri, shi kuma yana naqdu basharu. Ya jama'a, ya habibi, habibi, ya jama'ar Allah, mu ji tsoron Allah mana. Rahimallahu mar'an arafa qadra nafsihi. Allah ya ji kan mutum da ya san kimar kansa ya bar kansa haka. Amma irin waɗannan abubuwa muna nasiha, wallahi a gyara, a gyara. Wannan abubuwan kuskure ne, a gyara. In dai ana son a tafi a yi tafiya ta Allah, a gyara. Amma mutum faƙi zushe layu ɗi kawai, ka rasa baka da komai kuma ka zo ka ce za ka ba da abu. Da haka muna don haka da ya tashi farkon karatunsa sai ya fara ko farkon waɗannan surutai na minti 9, sai ya ce su idan mun zo muna da saɓani da su, wai abu uku, wani tahafutin abu na rashin hankali da ya kawo, wai abu uku. Na farko, wai in mun samu saɓani da su ba, idan kaga wai in an saba da su bai wuce ɗayan abu uku. Abu na farko shine ko mutum ya yi musu ƙarya, wato ma'ana abin da muka faɗa ƙarya muke musu, amma ya tabbatar ya je ya duba ya ga ba ƙarya ba ne. Ko kuma abin ya tabbata amma sai mu juyar da ma'anansa, ma'ana mu canza mai wani ma'ana na son zuciya. Irin wannan abu fi sabilillah, larabcin nan gashi baki ne, an ja an fassara, me ya canza wanda aka yi muku? Aka canza me? Abu ne aqidar ku ce aka faɗa. Ko kuma maganar da yake cewa ko kuma abin bai inganta ba a wajensu, amma sai mu ɗauka mu danganta musu, kamar yana nufin cewa wannan cewa Allah yana motsi, Allah a mazaunin jiki, Allah yana motsi, bai inganta a wajensu ba, sai yake ƙoƙarin a nuna musu. To ya kamata irin waɗannan abubuwa, duk wannan shirme ne, afkar ne da ya kawo, wanda shi a tunaninsa da yana ya san me yake da ba zai dinga faɗan waɗannan abubuwa ba. To abu da yake na farko wanda nake son in mishi ya sani, babu shakka wannan magana ga ta kamar yadda zan ƙara karantawa a ga littafi na Sheikh Malam Bakar Maɗatai, na ɗauko shi gashi zan ƙara karanta. Idan an duba shafi na 70, shi da ya tashi da ya je ya duba ya ga magana akwai, ya rantse babu, sai ya je ya duba sai ya gani, sai ya ce to ai da muka zo cewa muka yi Ibnu Taymiyya ne ya ce, ba mu ce Ibnu Taymiyya ya ciro daga wani guri ba. Wannan wani irin rashin hankali ne. Ba damuwan mu Ibnu Taymiyya ya ciro daga wani guri ba. Shin Ibnu Taymiyya ya kawo maganan a littafinsa? Ya kawo. Da ya kawo, ya kushe maganan ne ko ya yadda da maganan? Ya yadda da maganan. Kuma sannan a littafin Malam Bakar Madatai ɗin ya faɗi cewa ba maganan Ibnu Taymiyya ba ne, Ibnu Taymiyya cirowa yayi, ya faɗa.
Malam Bakar Madatai ya faɗa a littafin Ibn Taymiyya, ba maganarsa bane, cirowa yayi. An karanta gurin, gashi a shafi na 70, gashi yake cewa ya zo a cikin littafin nan Daru Ta'arid al-Aqli wan Naqli, shafi na 100, wato shafi a juz'i na 2, shafi na 235, yace naqilan wa muqirran. Gashi naqilan ya ciro, kaga bai ce Ibn Taymiyya ne ya faɗa ba. Naqilan ya ciro, wa muqirran, amma kuma ya yadda ya tabbatar. Sai Ibn Taymiyya ya kawo, yace li'anna al-hayya yaf'alu ma yasha'u, li'anna al-hayya al-qayyum yaf'alu ma yasha'u. Sai yace wa yataharraku iza sha'a, in Allah ya ga dama Allah yana motsi, wa yahbitu, Allah yana sakkowa, wa yartafi, Allah yana tashi. Jama'a, ku ji kaman tsuntsuwa dan manzo Allah. Allah yana sakkowa, Allah yana tashi. Wa yartafi wa yahbitu idza sha'a, wa yaqumu, Allah yana zama, wa yajlisu, Allah yana tashi, wa yajlisu, Allah yana zama, idza sha'a. Li'anna amarata ma bainal hayyi, domin alama da take bambance rayayye, wal mayyiti, da take bambance rayayye da mamaci, at-taharruk, shine motsi. Wa kullu hayyin mutaharrik la mahala, duk wani kuma rayayye zaka same shi dole yana motsi. Dan haka dole a ce kuma Allah yana motsi, shine ma'anan maganar su. To an kawo wannan maganan, gashi mun faɗa na kila nawa mukiran, gashi a rubuce a cikin littafin. Kai kuma kana cewa sai dai a ce to muhalli shahidin mu kuma. Sannan a ka'ida ta basi, ni idan na tashi zan ɗauko maganan nan tsakani da Allah. Ni yanzu da na tashi, ai sai na nuna gurin da na ga maganar, ina ne azuyin maganar, sai na kawo shi cikin Awasim. Shi kuma mai Awasim a ina ya ga maganar? A cikin Dar'u Ta'arid al-Aqli wan Naqli na Ibnu Taymiyya. To meye kuma shi Ibnu Taymiyya shi kuma shi ya ciro a wajen wannan Usman bin Sa'id Darimi. Da ya ciro a gurinsa, mu mun ga Usman bin Sa'id Darimi ne da za mu yi azumin magana mu ce shi ya faɗa? A ina muka ga magana? A gurin Ibnu Taymiyya. Dan haka ka'idan bahasi, waye za mu ce mun ga magana a gurinsa? Ibnu Taymiyya. Tunda wancan mutumin ba mu gansa ba, shi Ibnu Taymiyya da ya ce ya gani a gurinsa, ta rage mai ya nemo a ina ya ga magana, ta rage mai ya nemo a ina ya ga magana. Amma mu mun ya zuwi namu. Ni da na tashi na yi azuwin yanda na gani a cikin Awasim na Malam Bakar Madatai. Shi ma da ya tashi ya yi azuwin yanda ya gani littafin Ibnu Taymiyya. Don haka shi Ibnu Taymiyya ne kake bin bashin ya gaya maka maganan nan na Sa'idu Darimi ne, ba mu ba. Wannan wani irin rashin hankali ne da Allah da kwaba. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan muhallin niza, wai shin duk maganar da ake, Ibnu Taymiyya ya yadda da maganar nan ne ko bai yadda da ita ba? Allah yana motsi, yana tashi, yana kaza, yana kaza, wannan tajsimin da kake gudu ɗin, to Ibnu Taymiyya ya yadda da ita. Saboda ai na kila wa muqirran, dalili shine da ya kawo maganar, ai bai kawo abin da ya kore ba, ya kawo ne yana kafa hujja da ita, bai kawo abin da ya kora maganan ba. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, in kana son ka tabbatar da Ibnu Taymiyya ya yadda da wannan mutumin, ya yadda da abin da ya faɗa, koma cikin littafin ɗayan malamin ku, shine Ibnul Qayyim Aljauziya. Koma Aljauzi, koma cikin littafinsa, dan girman Allah ka duba wani littafi ne wannan. Ka koma littafin Ijtima'ul Juyush Islamiyya, juz'i na 2, shafi na 228. Idan ka koma cikin wannan littafin, za ka ga maganan da shi a abin nan ɗin Ibnul Qayyim ya kawo a wannan shafi da na faɗa. Ya ce ƙaulul imam, kaji al'imam yake kiransa, ƙaulul imami hafizi ahalil Iraqi wa shaikhil a'immati Uthman bin Sa'idin Darimi rahimahullah. Ibn al-Qayyim kaji addu'a yake mai, shi wanda Ibn Taymiyya ya ɗauko maganar sa yace Allah yana motsi. To ga Ibn al-Qayyim ya yadda da shi. A gaba Ibn al-Qayyim sai yace sahibi kitabi, shine ma'abocin littafin nan Ar-Radd alal Jahmiyya. Yayi littafi na ɗaya mai suna Ar-Radd alal Jahmiyya. Littafi na biyu fa An-Naqd ala Bishr al-Marisi, littafin da Ibn Taymiyya ya ciro wannan maganan da a ciki Ibn al-Qayyim yace littafin sa ne. Sannan yace qala fi kitabihi An-Naqd ala Bishr al-Marisi, sai ya kawo maganan shi wannan mutumin da Ibn Taymiyya ya ciro maganansa a cikin littafinsa, har zuwa kan faɗinsa a shafi na 231, ya ce wa kitabahu, waɗannan littattafai na wannan malami guda biyu, shi wannan Sa'id Darimi ɗin, Wannan littattafai nashi guda biyu, Ar-Raddu alal Jahmiyya da An-Naqdu ala Bishr al-Marisi, yace min ajallil kutubil musannafa, suna daga cikin manya-manyan littattafai waɗanda aka wallafa su fi sunnati, a cikin sunna, wa anfa'iha, suna daga cikin manya-manyan littattafai mafi amfani. Yace wa yanbaghi li kulli ɗalibi sunnatin, ya wajaba wa kowane ɗalibin sunna muradulu ƙofa alama kana alaihi sahaba, wanda yake da burin ya gane meye sabon manzo Allah, irin fahimtar sabon manzo Allah, wattabi'una, da fahimta irin na tabi'ai, wal a'imma, da fahimta na maluma, an ya qara'a kitabaihi, ya karanta wannan littattafai na wannan malami guda biyu, Ar-Raddu alal Jahmiyya da Naqdu alal Bishr al-Marisi, wanda fa Ibnu Taymiyya ya ɗauko magana a ciki. Yace to ka ji nan dan ka tabbatar Ibnu Taymiyya ya yarda da wannan abun. Sai ya ce wa kana Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya rahimahullah, in ji shi da faɗa, yusi bi hadainil kitabaini, kullun yana yin wasiya wa ɗalibansa da wannan littattafai guda biyu, Ar-Raddu alal Jahmiyya da kuma An-Naqdu ala Bishr al-Marisi, wanda Ibnu Taymiyan ya ciro magana daga ciki. Gashi dan karkace ma Ibnu Taymiyya ya ɗauko bai yadda da maganan ba, a'a, gashi Ibnu al-Qayyim yace Ibnu Taymiyya yana yi wa ɗalibansa bayani, yana musu umarni kullun, yana musu wasiya da su dinga riƙe wannan littattafai guda biyu, a shaddal wasiya, matuƙar wasiya yake musu. Wa yu'azzimuhuma jiddan, Ibnu Taymiyya yana girmama wannan littattafai guda biyu. Wa fihima min taqrir tauhidi, wa ma fihima min taqrir tauhidi, da abin da yake cikin su na tabbatar da tauhidi, wal asma, da sunayen Allah, wa sifat, da sifofin Allah, bil aqli wan naqli, ta hanyar hankali da ta hanyar ciro nasi, ma laysa fi gairihi ma, waɗanda wannan abin ba za a samu a cikin wasun su ba. Ibn al-Qayyim ne ya kawo Ibn Taymiyya yana yi wa ɗalibai wasiya da su karanta littafin, sannan shi Ibn Taymiyya kuma ya ciro magana daga littafin. To ka isa ka zo ka ce kuma bai yadda da littafin bane? Yana ya kawo dan yayi raddi ne, ya kawo yana tabbatarwa ne. Da haka ko ku ki ku so, wannan aqidar ku ce, aqidar mai da Allah jiki ne, ko ku ki ku so. Wannan shine magana. Sannan idan ka duba dan ka tabbatar wannan littafin ne wanda Ibn al-Qayyim ya faɗa na wannan Annaqdu ala Bishr al-Marisi ɗin, idan ka koma cikin Daru Ta'arud al-Aqli wan Naqli ɗin, juz'i na 2, shafi na 49, zaka ga Ibn Taymiyya ya ce wa qala Usman bin Sa'id ad-Darimi fi kitabihi al-ma'ruf bi naqd Uthman ibn Sa'id ala Bishr al-Marisi al-Jahmi al-Anid fi maftara ala Allah fi tauhid. Sunan littafin kenan. Sai Ibn Taymiyya da ya karanta sunan littafin a shafuka na gaba, sai ya hakaito maganar da Malam Bakar Madatai ya kawo anan. To ya za ku dinga raina wa mutane hankali? Ga abu a zahiri, ka zo kana cewa ai ba maganar Ibnu Taymiyyah ko ba maganar sa bane dai, ya yarda. Tunda ya yarda shikenan, ya yarda shikenan. Ballantana mu a wajen mu maganar sa ne, tunda ba mu ganta a can ba, a gurin Ibnu Taymiyyah muka gani. Kuma naƙali wani iri, in mutum ya naƙalto abu sai ka tambaya, shin ya ciro wannan abun a naƙilan wa muqirran ne, ko kuma naƙilan ne wa mukhalifan? Naƙilan wa muqirran, ya ciro ya yadda da abu, kuma ka zo kana tahuka kana na abu, an je ka je ka gama rantsarantsanka, ka duba ka ce babu, an zo an duba babu. Wannan ba abun kunya, an zo an duba akwai. Wannan abun kunya ne a wajen ku. Ku tafi ku je ku yi karatu da Allah, ku je ku yi karatu. Wannan abu na ɗaya kenan. Bayan haka da ka ci gaba sai ka ɗauka wani khalt, wanda wannan abun kunya ne babba sosai. Gashi shi da ka tashi a zaton ka ci kake, sai ka ɗauko littafin Sunanud Darimi, sai kana haka misali, Sunanud Darimi shine sahibu sunan, gashi malamin hadisi ne. Ya kayya kayya, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Ka koma kai karatu. To ba wannan Darimi wanda ka ɗauko littafinsa kake nunawa ba, ba shine wanda Ibnu Taymiyya ya ciro maganansa ba. Daban-daban ne, Darimi ne guda biyu, duka daban-daban ne. Ya kamata ka gane wannan, ba wanda kake nufin bane. Wannan wanda kake nufin, wanda muke Ibnu Taymiyya ya ciro maganansa, mujassimi ne, mujassimin malami ne. Shi kuma wannan sahibu sunan munazzihi ne. Yawwa, munazzihi ne. Da haka dan ka fahimci bambanci, shi wanda ka ɗauko littafinsa ka nuna mai sahibu sunan al-musnad, a Musnad Darimi, Musnad Darimi, sunan shi Abu Muhammad Abdullahi ibn Abdurrahman Darimi at-Tamimi as-Samarkandi, wanda an haife shi miladiya ta 797, ya rasu miladiya ta 869. Ka ji wannan. Sannan kuma Allah ya taimaka ya matsi bakinka sai ka faɗi shekarun aihuwansa hijiriya. Hijiriya shekara ta 181 aka haife shi, ya rasu a shekara ta 255.
Kai da bakinka ka faɗa. To wannan shine Darimi sahibu sunan wanda ka kawo ka ɗauko littafinsa. To ba shi bane wanda yake cikin Daru Tare da Laƙali ɗin. Ka koma ka yi karatu, wani mutum ne daban. Shi wancan sunansa Usman bin Sa'id bin Khalid bin Sa'id Tamimi Ad-Darimi As-Sijistani. Kaji sunansa, mujassimi ne wanda ana mai kinaya da Abi Sa'id, bi Abi Sa'idin. Shi kuma an haife shi ne a shekara ta 200 hijiriya, shekara ta 815 miladiya. To shine wanda Ibnu Taymiyya ya kawo maganansa, ba wancan darumin da kake nufi ba. Darumin guda biyu ne. Da Allah mala, a koma makaranta, a koma makaranta, dan girman Allah a koma makaranta. Irin wannan taɗaffuli da shiga gonan ilimi, wallahi tallahi za ka yi ta jin kunya. A koma makaranta, a koma makaranta. Muna ba da wannan shawara. Da haka wannan darumin daban, wannan darumin daban, wannan darumin daban, wannan darumin. Yadda ka tafi kwaɗa ne, kwaɗa ne irin naka na jahilci, baka gane yadda aka sa gaba ba, kwaɗa ne. Da haka kuma za ka samu shi wannan Darimi ɗin, tsakanin al'imamu Darimi sahibu sunan da wannan Darimi na Ibnu Taimiyya mujassimi, tsakaninsu shekara 19 ne. Saboda wannan an haife shi a shekara ta 181, wannan an haife shi a shekara ta 200 daidai. Kaga shekara 19 bayan an haifi Addarimi sahibu sunan da shekara 19 sannan aka haifi wannan Darimin da Ibnu Taymiyya yake magana a kansa. Da haka da Allah muna ba da shawara malam ya je yi karatu, ya je yi karatu. Ku sani mu duk waɗannan abubuwan da muke faɗa a kanku, muna faɗan abin da muka ga ya bayyana mana ne, kuma ba mu yi don mu ci mutuncin kowa ba. Kuma abin da muke faɗa a kanku da gaske ne. Lallai lallai ku je ku yi karatu da sauranku a yanayin fahimtar al'amara. Da gaske ne mun san kuskure yana kan kowa, amma kuma jahilci baya kan kowa sai kan wanda ya je yi karatu. In ka yi karatu shikenan, in baka yi karatu ba kuma jahilci yana kanka. Wannan shine takaitaccen jawabin mu, sako zuwa ga shi wannan Musa Yusufu kan bidiyon da ya na minti 9. Muna roƙon Allah, Allah ya gadatar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya yi mana arzikin gane gaskiya mu bita, ya yi mana arzikin gane bata mu guje ta, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.